Allah ya ce wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah. Ba wata rai da za ta yi imani sai da izinin Allah. Mutanen da za su zo su taru su saurara, zukatansu a hannun Allah yake. To kai dai kai aikinka, kai aikinka. Saboda haka daga cikin kissar Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, abinda za mu ɗauka na darasi shine cewa shi mai da'awa yana da'awa ne don aiki ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora shi akai. Jama'a mun fahimta? Kar ya zama da'awarsa tana alaƙa da mutane nawa ko ba mutane nawa ba. Yana daga cikin abin da za mu kalla a da'awar Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam shine salo da uslubi da Annabi Nuhu ya yi amfani da shi wajen kiran mutane zuwa ga Allah. Sai ka je na summa inni a'lantu lahum wa asarartu lahum israra. Da'awa akwai lokacin da ake yin ta akan mimbari da laspika, akwai lokacin da ita kuma sai an keɓe, ba duka ake yi akan mimbari ba. Thumma inni da'autuhum jihara, yace na kira mutane a bayyane. Thumma inni a'lantu lahum, nayi da'awar a bayyane, na shelanta. Wa asarartu lahum israra, yace kuma nayi da'awar asirrance. Saboda haka akwai bigiran da akan mimbari ake yi, akwai bigiran Malam Abdullahi da keɓewa ake. Duk wannan kissar Annabi Nuhu tana karantas da mu irin wannan uslubi. Sannan kissar Annabi Nuhu kuma tana karantas da duk wani mai da'awa kuma ba a buɗe mishi ido. Yana da sanyi, yana da ƙoƙari wajen kiran mutane zuwa ga Allah, amma kuma ba a buɗe mishi ido saboda ana ganin kamar wani wawa ne ko gaula ne. Lokacin da aka yi ja'in ja a can cikin suratu Yunus ne ko Hud, watlu alaihim naba'a Nuhin.
واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون.
To da'awa ta yi da'awa. Yanzu ayoyin da muka karanta a baya, ai kaga suna ce mishi wawa, suna ce mishi taɓaɓɓe, ɓacacce. Ya kaumi, sai ce ya ku mutane na, laisa bi dalalatun, ni ba taɓaɓɓe ba ne, ni ba ɓatacce ba ne, walakin ni rasulun min rabbil alamin. To can kuma gaba sai aka zo za a buɗe mai ido, za a taka shi. Allah ya ce watulu alaihim naba Nuhin, karanta musu labarin Annabi Nuhu, idh qala liqaumihi, lokacin da ya ce wa mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane na, in kana kabura alaikum maqami, idan har zaman da nake a cikin ku ina da'awa zuwa ga Allah ya dame ku, yana ɗaga muku hankali, kuna samun kunci, wa tadhkiri bi ayatillah, wa'azin da nake muku da ayoyin Allah ya dame ku, fa alallahi tawakkaltu, yace ni fa ga Allah na dogara. Yace musu fa ni Allah shine gatana, ba wadda nake tsoro a cikin ku. Fa alallahi tawakkalt fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum, yace ku je duk ku haɗa kanku da sharrinku da makircinku, wa shuraka'akum, kuma gayyato ababan bautanku wadda kuke tarayya ma Allah da su, thumma la yakun amrukum alaikum gumma, kuma in za ku ɗauki mataki a kaina kar ku mun kara, kar ku mun rufa rufa, thumma qadu ilayya wala tunzirun, ku zo ku ga bayana, yace kar ku ragar mini. Inni tawakkaltu fa in tawallaitum, in kuma har kun juya baya, ko fa in tawallaitum fa alamu, fa in tawallaitum fa inna ma ajri.
فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين.
Yace to ku ɗauki duk matakin da za ku ɗauka, yace ni ba abin da za ku iya mu, don na dogara ga Allah, Allah shine gatana. Yace idan kuma za ku gwada, ku gwada, kar ku ragar mini. Fa in tawallaitum, in kun juya baya gabarin karɓan saƙon Allah, fa ma sa'altukum min ajr, Yace dama ni ban roƙe ku sakamako ku ban lada ko ku biya ni ba. Jama'a mun fahimta? In ajriya illa ala Allah. Ladana da sakamako na Allah ne zai biya. Shi yasa duk lokacin da kaga malami mai da'awa, mai karantaswa, yau yana gidan alhaji wane, gobe yana ofishin wane, jibi yana falon wane, zai je maula gidan wane, to ƙarya ne kuma da'awa ta yiwu. Domin akwai lokacin da kamewanka da mutuncinka shi zai kare da'awar. Jama'a muna fahimta? To idan kuma ka zam baka da wannan kiman, baka da wannan mutuncin, to ta wannan hanyar sai a shigo maka ta bayan gida. Saboda ake ce fa in tawallaitum fa ma sa'altukum min ajr. Shi yasa ka duba duk annabawan nan, kai ta bibiyan kissansu. Duk wanda ya zo daga cikin maganan farko a da'awarsa yakan ce wa ma sa'altukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Yakan ce ba zan tambaye ku wani abu akan da'awata ba, ladana yana ga Allah ubangijin talikai. Jama'a muna fahimta? Saboda haka dai yan uwa, akwai darussa masu yawa da za mu samu a cikin kissar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, musamman suratu Nuh alaihi salatu wassalam, wadda tun daga farkon suran har zuwa ƙarshen suran kissar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ne shi kadai, da yadda ya gudanar da wannan da'awa tashi mai albarka da kuma yadda al'amarin ya je ƙarshe. Allah ya sa mu dace, Allah ya albarkace mu. To sai Allah ya ce
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum 'adhabun alim.
Allah madaukakin sarki ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna arsalna Nuhan ila qaumi. Allah ya ce hakika mun aiki Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. An anzir qaumaka. Allah ya ce muka ce ma Annabi Nuhu ka gargaɗi mutanenka, ka ja kunnensu akan wannan shirka da Allah da rikan waɗansu ababa da suka yi suna bauta musu koma bayan Allah. Mun fahimta ko? Inna arsalna Nuhan ila qaumihi. Allah ya ce lallai mu mun aiki Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam zuwa ga mutanensa. Shi aike kamar yadda muka ambata, Allah ya tada manzo zuwa ga wata al'umma, wato kamar hakki ne da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora ma kansa kan kowace al'umma, zai tura mata manzon da zai je ya ɗora ta akan shari'a. Babu wata al'umma, babu wata al'umma face sai da Allah subhanahu wata'ala ya tada manzo na musamman, manzon ya je ya kira wannan al'ummar zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Innama anta mundir wa likulli qaumin had. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai mai gargaɗi ne, kuma kowace al'umma mun tayar da wadda zai gargade ta a cikinta, mun tayar da wadda zai shiryas da ita, ya nuna mata hanyar shirya, ya kuma bayyanar mata da hanyar bata. Allah ya ce kowace al'umma, wali kulli qaumin had, kowace al'umma Allah ya ce mun tayar da wadda zai shiryas da ita zuwa ga tafarki madaidaici. Wali kulli ummatin rasul.
Wali kulli ummatin rasul.
Allah ya ce wali kulli ummatin rasul, kowace al'umma Allah ce tana da manzo. Kowace al'umma Allah ya ce tana da manzo da muka tura mata. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula.
Fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut.
Allah ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Allah ya ce mun tada manzo cikin kowace al'umma. Kowace al'umma Allah ya ce mun aika mata manzo. Idan manzon ya ce, yakan ce musu ani ibudullah, ku bauta wa Allah, wajtanibu tagut, ku nisanci duk wani dagutu, duk wani abu da za a bauta wa koma bayan Allah, ku nisance shi. Duk wata al'umma da Allah ya tada ita a bayan ƙasa, sai da ya tada manzo da zai je ya kira wannan al'ummar zuwa ga Allah. Jama'a muna fahimta ko? Sai da ya tada manzo da zai kira wannan al'ummar zuwa ga shirya, ya gargaɗe ta daga kafirci da shirka da munanan ayyuka, ya gargaɗe ta daga abin da aka yi tanadi Wa masu kafirci da shirka ko munanan aiki. Sannan ya mata bishara game da goma ta arziki da Allah ya shirya wa masu imani da kuma aikin ƙwarai. Tura manzo cikin kowace al'umma da Allah ya yi yana alaƙa da waɗansu manyan al'amurra guda biyu. Abu na farko shine a nuna wa al'ummar yadda za ta bauta ma Allah. Domin manufar zuwan kowane ɗan adam duniya shine ya bauta ma Allah. Manufar zuwan kowane ɗaya daga cikinmu shine ya bauta ma Allah. To babu yadda za a yi ka iya bauta ma Allah dole sai ta hanyar manzonka. Domin shi manzon shi zai zo da saƙon da za ka bauta ma Allah da shi. Idan sallah ce, shi manzon shi zai zo da yayi za a yi sallar. Idan azumi ne, shi manzon shi zai zo da yayi za a yi azumi. Idan karatun Alkur'ani ne, shi manzon shi zai zo da yayi za a karanta Alkur'ani. Idan aikin haji ne, shi manzon shi zai zo ya koyar da yayi za a yi aikin hajin. Duk wata ibada da aka halicce ka don ka kaɗaita Allah da wannan ibadan, to shi manzon shi zai zo da yadda za a bauta ma Allah ɗin. Jama'a mun fahimta ko? Na biyu, manzo yakan zo ma kowace al'umma, malayin haya, don a yanke wa al'ummar hanzari. Allahu akbar. Don a yanke ma al'ummar hanzari. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi, an zo da shi, ɗaya daga cikin dalilan zuwa da shi shine a kafa maka hujja. Domin Allah baya zalunci, baya zalunci. Idan hanya akwai kaya, sai ya turo ɗan aike ya gaya maka cewa hanyar akwai kaya. Idan bayi so a bi hanyar, zai aiko ɗan aike ya gaya maka cewa baya so a bi wannan hanyar. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula.
كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Allah ya ce ba mu kasance masu azabtar da bayi ba, mu yi azaba ma wani ko wata al'umma. Allah ya ce hatta nab'atha rasulan, har sai mun tada wani manzo ya je ma al'ummar. Banda Allah ba wadda ke ma bayi haka. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Allah ya ce ba ma azabtar da al'umma, ba ma azabtar da wani. Allah ya ce har sai mun tura manzo zuwa ga wannan al'umma. To kamar yadda muka ambata, abu na biyu shine yanke hanzari kuma ma al'ummar. Rusulan mubashirina wa munzirin li'alla yakuna linnasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul wa kana Allahu azizan hakima. Rusulan, Allah ya ce manzanni ne, mubashirina wa munzirin, masu bishara ga waɗanda suka yi imani da ayyukan alkhairi, wa munzirin, masu gargaɗi da jan kunne ma waɗanda suka kafirce ma Allah suka bauɗe akan hanya. Me yasa? Allah ce li Allah ya kuna linnasi alallahi hujjatun ba'da rusul, don kar mutane su samu hujja akan Allah bayan aiko manzanni. Ma'ana kar mutane su samu hujjar da za su kafa ma Allah, Allah sai turo manzanni. Domin inda ba a turo da manzanni ba, wurare da yawa a cikin Alkur'ani ya ce idan Allah ya turke mutum zai mai hisabi, sai ya ce Allah ai da ka turo mun manzo ya mun wa'azi da ban yi wannan abun ba. To Allah sai ya yanke hanzari makowa. Jama'a, duk abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi na Alkur'ani da sunna, yanke hanzari ne gare mu, a karantas da kai, a sanar da kai. Wannan kuma tsari ne na Allah, kowace al'umma sai da aka yanke mata wannan hanzari din. Dalilin zuwanka duniya, Malam Abdullahi, shine don ka yi addini, ka bauta ma Allah. Kar ka yadda wani abu a rayuwar duniya ya sha gaban addini. Wannan Allah ya faɗa, ba ya kawo ka duniya don kafinta ba ne, kafinta ribar kafa ce. Ba ya kawo ka duniya don kasuwa ba ne, kasuwa ribar kafa ce. Ba ya kawo ka duniya don ofis ɗinka ko aikinka ba ne, wannan duka ribar kafa ne ya halatta maka don ka nemi abinci. Amma ka san ba wannan aikin ne ya kawo ka duniya ba.